Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A fahimta ta dangane da maganar muqata'a, cewa shin wannan abun ya shafi wanda ya riga ya mallaki wani abu da zai sayar, kamar abun hawa, ya hada kuma da sauran kayayyaki, yana hannunsa ne yanzu nasa ne, zai iya sayarwa, sannan kai kuma kana iya saya daga gare shi. Kafin faɗi wannan, ina so mu fahimta wannan abin da muka faɗa ba mun ce wajibi ba ne sai ka yi aiki da shi. Gwargwadon yadda ka ji a ranka cewa manzan Allah ya kai ka iya yi masa haka, shi yasa muka kira abun sadaukarwa. Ko jihadi ne za a je na yaƙi, sai wanda yake da hali zai iya shi yake zuwa, ba kowa yake zuwa ba, akwai wanda ba zai iya ba. Haka wannan ba muna magana akan mutumin da ya ji zai iya ne. Wanda ya ga zai cutu in yayi kuma ba zai iya ba, sai ya haƙuri, ai sai ya tsaya a haka. Kuna fahimta ta da kyau? Amma har yanzu ina nan akan wanda ya ga zai iya, to kada ya saya kayan Faransa, ko a hannun Faransa ne ko a hannun musulmi ne, kai ko kwamitin masallaci ne zai sayar. Ga dalili na, mun ce kar a yi wannan abin ne saboda a karya Faransa. Idan yanzu duk kayan da muka saro daga Faransa, za mu iya samun damar da za mu sayar, sannan kuma su ma wanda suka saya za su sayar, za a ci gaba da tadawuli da shi. To me aka yi? Amma idan muka ce duk abin da muka riga muka sayar mu yi sadaukarwa mu haƙura, ba shi za aka ce sadaukarwa ba? Da na baku misalin Turkiya, na ce muku sun daina sarowa ne, ko na ce muku wanda suke da shi suka kona? Kaga mu ba ce a kona ba fa, sun ba abin da madara ne suka ba wa kare suka ci. Wannan shine ƙarshen sadaukarwar da za su iya. Shi yasa na ce mu me za mu iya, na tambaye ku ne fa. Ba na ce maka haramun ne ka sai da motarka ko ka sai da tayarka ko ka sai da mai ɗinka idan na Faransa ba ne. A ni ban ce maka haramun ba ne, amma na ce su ga abin da suka yi, mu kuma me za mu iya wa manzan Allah? Ni dai kam jiya jiyan nan da na tashi daga Kano zan je Katsina, ikon Allah bil munasaba, zan sa mai, mota ta nuna mun danja in sa mai. Duk gidan man da nake wucewa sai in ga ba mai, duk gidan man da nake wucewa sai in ga a rufe, sai na ga gidan man Total ga mai na sha na sha. Na ce wallahi wallahi sai dai in fasa tafiyan nan akan in sha man Total. Ni na ji abin da zan iya, ni na ji zan iya ne. Haka ne ita tafiya ina tunani, na ce ni dai na san in Allah yadda za a samu wani gidan man a can ƙarshe ko sai na samu, kowanne ne zan iya sha, amma ni dai ba zan sha gidan man Total ba, ba zan sha gidan man Elf ba, saboda nasu ne, saboda da haka ne zai koma musu. Kuma shi yasa ana faɗa suka fara roƙon wai kar ku bi nasu, wannan extremism ne, kar ku bi nasu. Ashe sun san in an yi zai musu illa ne. Sannan ina ce in an san da cewa ba za a saya ba, shi zai sa mai sarowa ba zai sara ba. Ha, to amma wani ya je sari an loda masa, sai ya ji an daina saya, sai ya ce a ku mai da kayan ku, ku ban kuɗi na. Amma in ya ji cewa za a saya, an ya riga ya shiga hannunka, sai ce ni ma ya shiga hannuna, wannan kuma yaushe za a kare shi? Sannan ka ajiye ma magana cewa ko da za a ci gaba, ni billahi lazi ina zuwa in na ga abun zan ga kamar ina ganin fuskar manzon Allah ne a mafarki, sai in ga manzon Allah ya wuce. Kunyar da nake ji a ce inda zan gan shi a mafarki ya tambaye ni me zan ce masa, a ce yanzu mutanen nan su ne ka sayi abu kaza nasu, wallahi ban san amsar da zan bashi ba. In kai kana da amsa, in kun haɗu da shi a mafarki shikenan, in kuma baka buƙatar ka gan shi a mafarki, ci gaba da kayanka.